Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ci gaban bidiyo na uku, wato ɓari na biyu kenan. Wanda insha Allahu yau za mu ci gaba da karatu a kan candlestick, wato bearish candle. Inda muka gama da na farko, wato bullish candle, muka faɗi, muka nuna guda shida. To yau in Allah ya yarda kuma za mu duba ragowar shidan, wato na bearish candle. Wanda shi wannan bidiyo zai kasance in Allah ya yarda a taƙaicen taƙaitawa gaba ɗaya dai, wato ba zai ɗau time ba insha Allahu. Saboda abin da yake faruwa, ita kasuwa ta bearish, especially kamar a harkar crypto, ba ita dama muke da buƙata ba. So za mu yi ta a taƙaice. To za mu fara duba kamar candle na farko, wato amma zan haɗa su guda biyu. Abin da ya sa shi ne saboda duka kamar abu ɗaya ne, da hanging man da shooting star, kawai zanen ne suke da bambanci. Idan ka kula, za ku ga cewa kasuwa tana tafiya sama sosai a wancan zanen na farko. Sai aka yi samu candle guda ɗaya, za ka ga shi ma guduma ce irin da hammer sosai. Ga ta nan ita ma guduma ce, amma me, a sama ta fito ba a ƙasa ba. A sama take ba a ƙasa ba. Shi kuma shooting star za ku ga cewa kasuwar ce ita ma tana ta tafiya a sama, amma sai me, aka samu inverted hammer. Shi ne kamar ka juya gudumar ka sama. Da ka ga a wancan ka ga a ƙasa take, wannan tsinken yana kallon ƙasa, yanzu kuma wancan yana kallon sama. To shi sa na haɗa su guda ɗaya. Na farko ana kiran shi hanging man, na biyu shi kuma wannan ana kiran shi shooting star. So duk wannan abin da yake ma indicating cewa kawai kasuwa akwai pressure mai ƙarfi na cewa kasuwar za ta dawo down trend, za ta dawo ƙasa sosai da sosai. Especially idan aka samu cewa a bullish candle aka gama yi sosai, ana uptrend sosai, sai aka zo aka samu formation ɗin wayannan candle ɗin guda biyu. Ko a samu hanging man ko a samu shooting star. To saboda haka duk wanda ka gani a cikinsu, kawai jira za ka yi, za ka jira candle na gaba ya gama. Idan ya gama ka ga confirm red ya yi gama ƙasa yayi, to yana baka indication cewa me, kasuwar za ta koma ƙasa sosai da sosai. Yauwa, sai za mu kalli na gaba, wato bearish engulfing. Wato shi wannan kamar shi ma wannan ne, kamar yadda na ji kamar Malam Yusuf yana faɗa a cikin wani ƙarin bayani. Yana faɗan cewa kamar misali a ce rana ta fito. Ka gane, ka ga ai tana rufewa, misali a ce rana da wata. Ka ga ai hasken ranar yana rufe wata. To ka ga kawai ka ga in ka kula da wannan red candle ɗin, ka ga ya rufe blue. Misali ya rufe, sorry, green ɗin can da aka yi. Saboda uptrend ake tafiya, da aka zo sai aka samu green ɗin, ka gan shi, za ka gan shi ɗan ƙarami, amma kuma sun yi closing a kusan wajen iri ɗaya. Amma za ka gan shi ya ɗan ɗara shi kaɗan, ka kula sosai za ka ga cewa ya ɗan ɗara shi. Green ɗin ya ɗan ɗara jan. Sannan sai jan ya zo ya fara. Da jan ya gama sai aka sami kuma wani candle na biyu, shine wannan jan na gabansa wanda baya cikin cycle na biyu. To wannan shi ma yana baka indication cewa me, akwai kasuwa za ta yo ƙasa. Amma me, idan ka kula da inda ya opening da closing ɗinsa, ka ga duk ya shanye wancan green ɗin gaba ɗaya shi wannan jan. Shine aka samu mai bearish engulfing. Shi ma zai nuna maka cewa kasuwa za ta taho ƙasa ne. To sai kuma mu kalli wannan shi ma, wato evening star. Wannan za ku ganta ita ma ɗan ƙaramin kamar wick wick tayi a sama. Ɗan ƙaramin layi a sama da ɗan ƙaramin layi a ƙasa. A green ɗin kenan za ku kula. To amma idan ka kula za ka ga su kuma kamar wannan green ɗin na farko kafin wannan ita evening star ɗin, wannan ɗan ƙaramin candle ɗin, sai kuma ta ƙara yin wani a gaba. Za ka ga cewa da level ɗin wancan da level ɗin wannan jan za ka gan su guda ɗaya. To wannan su ake kira evening star. Kada ku manta, idan a ƙasa muka gan su sai mu ce musu mai morning star ko? To amma ka ga yanzu a sama suke, a sama candle ɗin ya faru. Saboda haka indication ne na cewa me, akwai downtrend a wajen. Kamar like market ɗin is under performance ko haka wasu suke kiranta. So za ka jira wannan candle ɗin ya ƙare closing na gabansa kenan fa. Wanda baya cikin cycle ɗin shi ma in ya gama, idan ya gama to za ka yi kawai shiga kasuwa a sell ne. Shi kenan. Yauwa, sai ɗau waɗannan su kuma ana kiransu mai three black crows ko, wato su ma a chart na gaba, chart pattern da za a sa na gaba, za ku ga cewa suna kamanceceniya da juna. To amma abin da ya sa su wannan ake kiransu kamar wayannan ukun dai a consecutives, waɗannan ukun da wannan jan na cikin cycle ɗin da wannan jan da wannan da wannan na gaban shi. Za ka ga cewa ɗan ƙaramin wick ne da su a ƙasa. To idan ka ga wannan, to gaskiya shi ma akwai indicating mai ƙarfi cewa me, kasuwar ƙasa za ta yi. Chart pattern ɗin da zai shigo na gaba za ku ƙara gane wannan Zanen guda uku. Yauwa, to wannan tweezer top ɗin su nake nufi. Idan ka kula a waɗancan guda ukun da suka wuce, za ka ga su ma akwai irin wannan kamar level ɗin da ya tsaya nasu, sannan sai aka fara yo ƙasa. To waɗannan ko a sama ka gansu, shi yasa ake kiransu da tweezer top. Idan a sama ka gansu, in aka gama, idan ana uptrend ka gansu guda biyun nan sun 100% sun samu, to gaskiya kawai akwai indication cewa sai dai idan mahaukacin resistance misali aka retest aka samu, amma me za a taho ƙasa direct. To sai wannan za mu kula da shi, wato shi kuma na ƙarshe kenan, dark cloud cover. To gaskiya misali shi wannan yanzu idan ba misali kamar a ce advanced class ba, amma yadda za mu yi bayanin su kawai dai a taƙaice yadda za a gane shi ne, shi ana kula da wannan red ɗin na tsakiya wanda ya gama kenan. A sorry, idan green ɗin ya gama red ya fara. To idan ka ga cewa ya haura red ɗin, sannan inda ya zo yayi closing a middle ɗin wannan green ɗin ne na bayan shi kenan. Ba fa na gaba nake nufi ba, wannan wanda aka rubuta confirmation ɗin ba, na baya. Za ka ga cewa ya a middle ɗin shi, ya wuce middle sannan yayi closing. Ka ga bai fita ba ciki, kamar ya ɗan wannan ɗinsa ya ɗan raba tsakiya sannan sai yayi closing, sannan kuma sai ya zo ya buɗe wannan confirmation kenan. Shi wannan aka rubuta confirmation ɗin nan yana baka damar, yana baka cewa gaskiya da yake reversal ne, bearish reversal ake ce masa gaba ɗaya. So kasuwa misali tunda dai gaskiya ba wai ita muke ma buƙata ba, amma me wanda misali kamar suke forex ko suke wani abu, da sun ga wannan abun ba ruwan su, za su je su sa profit ɗinsu ne a ƙasan ma gaba ɗaya wannan candle ɗin har wancan wanda ya wuce. To alhamdulillah, wannan shine gaba ɗaya ƙarshen waɗannan videos ɗin namu. Wato inda muka yi bayani akan kamar bullish candle, sannan muka yi bayani akan bearish candle. Mun yi bayani akan bullish candle guda shida, muka zo muka yi bayani akan bearish candle suma guda shida. To yanzu abin da ya rage mana in Allah ya yarda, wato continuation candle, wanda su ne bidiyo na huɗu da zai shigo in Allah ya yarda. So shi a wannan bidiyon za mu haɗa abu biyu ne. Za mu yi continuation candle da yake ba yawa ne da abun ba, yana da ɗan dama, amma tunda a basics class muke abun, kawai za mu yi magana ne akan doji, su doji kawai akan su za mu yi magana. So idan muka yi magana akan su, sannan sai mu kuma yi kamar practical class, za mu jona shi da analysis guda ɗaya wanda muka iya amfani da su, yadda za mu ɗan nemo ta kasuwar da za mu ɗan shiga, sannan mu ga nawa za mu samu a profit. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Allah ya taimaka.